العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da sake haɗuwa a nan makarantar Darul Ilmi da ke kan titin Sarkin Musulmi Ahmad Rufa'i, shi ya diga a Gere, a nan Sakkwato birnin Shehu, don ci gaba da karanta littafin Raf'ul Malam an al'a'immatil Alam na Sheikhul Islam Ibn Taimiyya rahimahullah. Wannan shine darasi na biyar a cikin littafin. Yau kuma muna daren 20 ga watan Muharram, shekara ta 1447, daren 15 ga watan bakwai, shekara ta 2025. Ban sani ba ko wannan shine karatun farko a wannan zango, ko an ci gaba da karatutuka, ko malamin da ya fara karatu. Mun dawo aikin hajji, Allah ya karɓi ran Sheikh Sidi Cika ko bai ci gaba ba. Malam Abubakar, Malam Jamilu ya ci gaba? Ya soma? Karatun mata fa shi ma an soma? To, Malam Muhammad Marafafa. To, muna roƙon Allah ɗauke sarki ya gafarta ma Malam Sida Bakar, insha Allah kuma za mu kawo wanda zai mai gurbinsa domin ya ci gaba da karatukan da yake. Rayuwa haka take, kullum za a waye gari da wasu, ba za a tashi da su, wani da ciwo, wani ba ciwo. Kwanan nan da ya rasu ga ta nan, masha Allah. Yau ma mun yi rashin ɗaya daga cikin abokan karatu, Sheikh Abdullahi Yan Kaba a garin Kano, wanda na ga karatun da ya Afirka TV shekaran jihar Alhamis, majalisin fatawa ne ya buɗe shi da muhimmancin rayuwa da lafiya. Ashe shi baya da rayuwa mai tsawo bayan wannan. To duka haka muke tafiya, ba mu san lokacin cikawa mu ba. Allah ka sa mu yi cikawa mai kyau. Su kuma suka riga mu, Allah ya musu gafara, Allah ya kyauta makwancin su, Allah ya yafe musu. Wannan littafi, kamar da kuka sani, littafi ne da Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdulhalim ibn Abdulsalam ibn Taimiyya ya wallafa don ya bayyana uzurrukan malamai wajen ta'amulinsu da nassi. Yana so ya faɗa mana cewa duk malamin da ka sani na sunna, to yana girmama nassi, yana darajanta shi, yana aiki da shi matuƙar ya tabbata. Babu malamin sunna da da gangan zai ga nassi daga Allah ko daga manzo Allah ya fatale da shi, ba su yin haka. To idan muka ga sun saba, dole akwai dalilai. To shine ya kawo uzuran. In kuka lura a shafi na 5, ya ce duk uzurran in ka tattara su kashi uku ne. Ko dai ya zan malami ya ƙudurta annabi bai faɗi wannan magana ba, to kaga ba zai aiki da ita ba. Ko kuma ya zan ya ƙudurta annabi ya faɗi magana amma ba wannan yake nufi ba. Ko kuma ya zan ya ƙudurta wannan hukunci ne da an shafe shi. In ba ɗayan ukun nan ba, babu sadda malami na sunna zai ce maka ni ba ni aiki da wannan nasi. In ya ɗauka ba daga annabi ba ne, saboda tsarin na ilimi da aka bi aka tantance aka tabbata annabi bai faɗa ba, shikenan ba zai aiki da shi. An tantance ya tabbata daga annabi, to amma sai ce ba haka annabi ke nufi ba, shi a tasa fahimta, to kaga ba zai aiki da shi yadda kake nufi ba. Ko.
Kuma annabi ya faɗa kuma ya aiki da shi, amma ya bar wannan ya canza ya yi wani, kamar da Allah ta'ala ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha nati bi khairin minha aw mithliha. To sannan sai shiga fayyace su, ya ce suna da rassa iri-iri. Reshe na farko ya tsawaita shi sosai, ya yi bayanai masu ma'ana cewa ya zan malami bai san da hadisi ba. To abin da baka sani ba ko ba a kallafa maka aiki da shi. Kuma kun san yanzu ne ilimi ya tattaru, shi yasa saɓanin da muke yanzu bai da uzuri kamar na da. Hadisan Kufa da yawa malaman Yaman ba su san su ba. Hadisan Makka ko a Madina kalilan suka san su. Hadisan Makka da Madina ba lalle a san su a Misra ba. To kaga akwai uzuri na ya zan ba a sani din. Amma yanzu hadisan kowa suna nan rubuce. Abinda ɗaya wajibi mu miƙa ma masana wuya, mu yadda sun sani su tantance. Kuma ilimin hadisi ilimi ne wanda Allah ya keɓance wannan al'umma da shi. An sanya ƙa'idoji na tantancewa. Duk abin da annabi bai faɗa ba ana ganewa. Duk abin da lalle annabi ya faɗa kuma ana ganewa. To idan aka bi waɗannan ƙa'idodi aka ce lalle abu ya inganta daga annabi, to ko shakka bai kamata ka yi cewa magana annabi ce ba, sai miƙa wuya da biya. So ba manhajin Ahlus sunna ba ne wani zai ce to ni na yadda ya inganta bisa ga tsarin malaman hadisi, amma ni bai yadda da shi ba, saboda ni ban ga ya dace ba. Ni a guri na wannan hadisin akwai tozarta annabi a ciki, ko kuma ni a guri na wannan hukuncin da hadisin ya kawo akwai tilasta ma mutane abin da bai dace ba a ciki, ko kuma gaskiya babu wayewa a cikin wannan. Duk ba tsarin Ahlus sunna ba. Ahlus sunna idan hadisi ya tabbata suna girmama shi yadda suke girmama littafin Allah, saboda mi sun san ba zai yi zama maganar annabi ce ba kuma a bi ƙa'idojin isko ta tabbata. Allah bai haka nan. Da yadda Allah ya kare Qur'ani ya kai kare hadisi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Hadisi zikiri ne kaman Qur'ani. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam an bashi Qur'ani, an bashi bayani. In ka ce Allah ya tsare Qur'ani bai tsare bayanin Qur'ani ba, to kan baka yadda tsare Qur'ani ba ke. To na wannan kamar yadda muka faɗi ya tsawaita, sannan ya kawo dalili na biyu wanda shine cewa ya san hadisin amma shi hanyar da ya zo masa bata inganta ba. Nan ma ya ba da misalai, kuma mun ba ku misalin hadisin Uqbatu ibn Amir, hadisin alwala wanda Shu'ba ya yi yawo wata da watanni wajen neman sa gari gari, amma ƙarshe bai same shi ba sai ta hanya maras kyau, shine hanyar Shahr ibn Haushab. Yayi da na sani, ya ce wallahi law sahha hadha alhadith lakana ahabba ilayya min ahli wa mali wan nasi ajma'in. Wallahi da hadisin na inganta na fi son sada dukiyata da iyalaina da duk mutanen duniya, saboda na wahala wajen neman sa, ashe bai inganta ba. Kuma bayan Shu'ba an gano hadisi ya inganta ta hanyar Ibn Umar, hadisi yana cikin Sahih Muslim. To kaga shi da bai inganta a gurinsa ba, ya zo masa ta hanyar maras inganci, zai yi aiki da shi? Ba zai yi aiki da shi ba. Kaga wannan kuma uzuri ne. To sai ya kawo na uku cewa ya san hanyar da hadisin ya zo, amma ya yi ijtihadi ya saba ma wasu. Nan ya kawo masa rassa da yawa, wataƙila in mun zo sake ɗarwayar littafin bayan mun gama za mu koma karanta su. Sannan na huɗu ya ce zan malamin ya san da hadisin ya yi da shi, amma yana bisa wani asali wanda ke sa ba zai yi aiki da hadisin ba. A nan fa ba yana so ya ce maka wannan hujjar daidai daidai ne amfani da ita ba, amma yana so faɗa maka uzurin malam. Sai kawo masu sharɗanta idan fiƙa ya kawo labari, ishtiratu fi khabar al-wahid al-adl al-hafiz shurutan yukhalifuha fi ghayru. Kamar wani ya ce in hadisi ya zo dole sai mun gwada shi da aya, ko kuma ya ce a'a in hadisi ya zo sai ya yi daidai da ƙiyasi, in bai daidai da ƙiyasi ba To dole ne ya zama mutawatiri. To da ire-iren waɗannan maganganu sai zan bai aiki da shi ba. Na biyar, ya manta hadisin. Malami ya fatawa ta saba ma hadisi, in ka bincika ya san hadisi amma ya manta da shi, ba ɗan adam ne ba? To kaga shi fatawoyin malamai sukan ɗoru akan wannan gurabu da wa'annan ma'aunai. Haka wani malami ya yi fatawa akan hadisi amma saboda bai san, ya san da shi amma ya manta da shi. Na shida, ya san hadisin amma ma'anar hadisin ta buwaye shi ganewa. Sai ka misalin hadisai masu ɗan kalmu masu nauyi, muzabana da muhaƙala da mulamasa da munabaza da gharar da mukhabara, irin waɗannan kalmomi da suna buƙatar fassara ta musamman. Waɗannan dalilai guda shida akan su muka tsaya a karatu huɗu da muka yi. Yau za mu tashi daga dalili na bakwai insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Malaci as-sababu as-sabi'u itiqadu an la dilalata fil hadith. Malami ya kudurta wannan hadisin baya nuna abin da ake buƙata. Wal farqu bayna hadha wa bayna alladhi qablahu anna al-awwal lam ya'rif jihat ad-dilala والثاني عرف جهة الدلالة لكن يعتقد أنها ليست دلالة صحيحة، بأن يكون له من الأصول ما يرد تلك الدلالة سواء كانت في نفس الأمر صوابا أو خطأ. Kun ga ɗazu ya gaya mana cewa dalili na shida, malami ya zam ya san hadisin amma ma'anarsa ta shige masa. To nan kuma ya san hadisin, ya san ma'anar, amma yana da saɓani da inda ma'anar ta yana ganin dalalan ba ingantacciya ba ce ba. Kamar yanzu yana da wasu usul da yake amfani da su da suke mayar da wannan dalala. Ya ce sawa'un yin hakan daidai ne ko kuskure ne, kawai yana faɗin uzurin malami ne, ba yana cewa duk malamin da ya haka ya daidai ba. Ya ce mislu an ya'taqida anna al'am al-makhsus laysa bi hujja, aw anna al-mafhum laysa bi hujja, aw anna al-umum al-warid ala sabab maqsur ala sababi, aw anna al-amr al-mujarrad la yaqtadi al-wujub aw la yaqtadi al-fawr, aw anna al-mu'arraf bil-lam la umuma lahu, aw anna al-af'al al-manfiyata la tunfa zawatuha wala jami'u ahkamiha, aw anna al-muqtadi la umuma lahu fala yadda'i al-umum fi al-mudbarat wal ma'ani. Wannan duka usul ne waɗanda in ka je usul da qawaid wanda in ka je cikin littafansu zaka gane ma'anarsu. Bari mu ɗauki ɗaya ko biyu mu yi sharhi don ku gane abin da yake nufi. Yace ya take da annal al'am al-makhsus laysa bi hujja. Al'am shine dalili ga mamme, al-makhsus shine dalilin da aka keɓe. Kowa ya zo makaranta gobe, kun ga am ko? Amma banda yarin Sarkin Fawa, saboda mun aike shi tafi Kano ya kai sako. Kaga ya zan me? Ya zan makhsus. A nassi ana samun wannan. Hadisi ya zo am, sai mu samu wani hadisi ya yi taksisinsa. Akwai al'amul mahfuz, am ne ba abin da ya keɓe shi. Akwai al'amul makhsus, am ne amma akwai abin da suka keɓe shi. Bari in ba ku misali ɗaya ko biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata ba'da salati subhi hatta tatlu ash-shams, wa la salata ba'da salati al-'asr hatta taghrub ash-shams. Idan an yi asuba ba a sake sallah sai rana ta fito. Idan an yi la'asar ba a sake sallah sai rana ta faɗi. A hada amun am laysa bi'am? Kowace sallah ta shigo a ciki. To muna haka sai a kawo sallar janaza. Ana yi ko ba a yi? Akwai dalili mai nuna ana yi. Bayan na yi asuba sai aka bijiro min da wani ciniki muhimmi, Aka ce nan da ƙarfe 7 ka yanki shawara ko ka saya ko a sai dama wani, kuma yana son istikhara. Ita kuma istikhara sallah ake, tana da dalili ko ba ta da dalili? Za mu keɓance ko ba mu keɓance ta? An yi la'asar sai na shigo masallaci, kuma dama annabi sallallahu alaihi wasallam ce idza dakhala ahadukum almasjid fala yajlis hatta yusalli rak'atayn. Yanzu ina da dalilin keɓe wancan ko ba ni da shi? Ko kuma bayan la'asar sai na tuna ashe shekaran jiya ban yi isha'i ba na kwanta, akwai ranko a kaina. Ko kuma sai na zo na yi ɗawafi na ƙare bayan asuba, shi kuma ɗawafi an gama me ake yi? Eh? Ko kuma na yi alwala, Bilal ya ce ni duk na yi alwala sai na yi raka'a biyu ko dare ne ko rana. Kaga duk wannan makhsus ne. Ɗawafi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya bani Abd Manaf la tamna'u ahadan tafa bi hadha albayt wa salla fi ayyati sa'atin sha'a min laylin aw nahar. Kar ku hana duk wanda ya dawafi yayi raka'a biyu nan in dare ne in rana. Kaga kenan wannan yake da wancan hadisi. Idza hamma ahadukum bil amri aw bil shay'i falyatawadda wudu'a lis salati wa yusalli rak'atayn thumma liyaqul. Mai istikhara. Su kaga duk waɗannan takhsis ne. Don haka umumin hana sallah bayan asuba da umumin hana sallah bayan la'asar makhsusun ne don an kawo su dalilai da suke keɓe shi. To wasu suna ganin wannan ba hujja ba ne. To da haka sai hadisi ya zo su aiki da shi ba. Don haka sai ya shigo bayan la'asar masallaci a yi ma ya zaman sai ƙin sallah. Saboda me? Saboda bai yadda a keɓe wannan da wancan ba. Kun fahimta? To wannan ita ce ka'idar da za ta sa ga hadisi amma malami bar ta saboda me? Saboda yana bisa wani asali wanda ya saba ma wannan hadisin, ba wai yana bisa ga son rai ko test dina a ni hadisin bai mini ba. Ko kuma al-mafhumu laysa bi hujja. Al-mafhum shine akasin al-mantuq. Al-mafhum shine akasin al-mantuq. Yanzu misali da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza dakhala ahadukum al-masjid fala yajlis hatta yusalliya rak'atayn. Me wannan ke nunawa? In ka shigo masallaci an hana ka zauna sai ka yi me? Sai ka yi sallah raka'a. To da ka zo sai ka kwanta, ka yi daidai da hadisi ko ka saba masa? Ka saba masa ko? Ibn Hazm sai ce a baka saba masa, fala yajlis aka ce ba ce fala yarqud ba. Zahiriya ke. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yabulanna ahadukum fil ma'i rakid alladhi la yajri fil ma'i baki ra'i fil ma'i rakid alladhi la yajri fil ma' akwai addaim akwai arrakid. Addaim nan ya tsaya, amma wanda nake son kawo fil ma'i rakid alladhi la yajri thumma yaghtasilu minhu. Kada ɗayan ku yayi fitsari a ruwan da ke kwanci ba su gudu kuma yayi wanka da su. To sai ka zo kai fitsarin sai kai alwala da su. Mantukin hadisi wanka ya faɗi, amma mafhumi na nuna hadda alwala. Ibnu Hazm ya ce kai alwala ka wanka ɗaya ka hana. Ko kuma kana son kai wankan kuma ba kai fitsari a ciki, amma kana kallo wani fitsari a ciki, sai ka ce ni zan iya wanka don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ɗayan ku yayi fitsari a ruwa sannan yayi wanka. To ni ba ni ne fitsarin ba, wani don haka zai iya wanka da shi. To kaga in ba irin su Ibn Hazm ba wake da wannan asal din. To amma duk waɗannan usul din suna sa malami ya saba ma hadisi ba don yana kin hadisin ba, don yana bisa wani tushe, wani asal wanda ya saba ma wanda hadisi ya saba. Aw anna al-umum al-warid ala sababin maqsurun ala sabab. Al-umum mas'ala ga mamma in ta zo da dalili to ga dalilin kawai take tsaya. Wannan yana da misalai da yawa ba sai mun tsaya a kansa ba. Aw anna al-amr al-mujarrad la yaqtadi al-wujub. In an ce kai abu ba wajibi ba ne, kamar yanzu da aka ce akwai hadisi idan dakhala ahadukum masjid falyusalli rak'atayn, in ɗayan ku ya shigo masallaci to yayi sallah raka'a biyu. To wannan umarnin wajibi ne ko ba wajibi ba ne? Malaman usul na da saɓani. To wanda ya ce ba wajibi ba ne sai ce mustahabi ne, in baka yi ba babu komai.
Ko kuma la yaqtadi al-fawr, baya nufin kai shi yanzu yanzu. In an baka umarni yanzu yanzu ake son kai. Yanzu Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walillahi ala nasi hijjul baiti man istata ilayhi sabila. Da zarar na samu kuɗi wajibi ne in shi bana, ko ina iya cewa a'a, na yi planning sai 2038 sannan zan yi. Wannan ma saɓani ne na malam. Aw anna al-mu'arrafa billahi la umuma la. Ga ka'ida in aka samu abu alif da lam ya zama mu'arraf zai zama umum. To suna ganin ba umum ba ne, don haka suna iya samun hadisi akan wannan. Aw anna al-af'al al-manfiyah la Tunfa dhawatuha wala jami'u ahkamiha, aw anna al-muqtadi la umuma lahu fala yadda'i al-umum fil madmarat wal ma'an. Duk waɗannan usul ne da ƙa'idodi waɗanda suna buƙatar dogon sharhi. Muradin mu a nan, malami na iya saba ma hadisi saboda wasu usul da ya dogara da su wanda a gurinsa usulun ne sahiha. Wannan kun ba yana nuna in yayi haka yayi daidai ba. Ana so dai ka gano dalilin da ya sa yi, don kar ka tumce shi da son zuciya, kar ka tumce shi da zaɓi son ka. Ba su zaɓi son ka sun da ke cani hadisin bai mun ba, na yi na yi ya kasa kwanta mun gare. To wannan shine zaɓi son ka. Ila ghairi zalika mimma yattasi'u al-qawlu fihi, fa inna shatra usul al-fiqh tadkhulu masail al-khilaf minhu fi hadha al-qism. Yace to wannan da yana da faɗi sosai, kusan rabin ilimin usul al-fiqh mas'alolin saɓani a wannan babi suke shiga. Wa in kanat al-usul al-mujarradatu lam tuhit bi jami'i ad-dalalat al-mukhtalaf fiha wa tadkhulu fiha afradu ajnas ad-dalalat. Yace duk da yake al-usul al-mujarrada, wato general principles, tuwasu gamammu na usul fiqh, ba su kewaye dukkan abubuwan da saɓani yake nuna. Haka kuma ba dukkan afrad na jinsin dalalat, abubuwan da nasi ke nunawa, ba duka suke shiga ƙarƙashinsa ba. Hal hiya min dhalika al-jinsi am la? Misla ya'taqid anna hadha al-lafz al-mu'ayyan mujmal. Wannan ya kawo nasi ya ce wannan mujmal ne, bi an yakuna mushtarakan la dalalata tu'ayyinu ahadi ma'anaiha aw ghairi dhalik. Saboda a larabce yana ɗaukan ma'ana biyu, kuma babu wani abin da ke nuna ɗaya ko ɗaya, kamar yadda muka yi misalai ran Juma'a da wallaili idza as'as. Ma mana idza as'asa? As'asa al-lailu idza aqbala wa as'asa al-lailu idza adbara. To wani Allah ke nufi a nan? Ga ya ce wallaili idza adbar, sai ta to mun samu ma'anar sana. To ai kuma ya ce wallaili idza yaghsha, adbar aqbala kenan. To kaga kenan wannan aya har yau muna buƙatar wani abu na waje wanda zai fassara mana ita. Asababu thamin, dalili na takwas, itiqadu anna tilka dalala qad aradaha ma dalla ala annaha laysat murada. Malami ya kudurta cewa wannan bayanin da ke cikin nassi na hadisi, to akwai wani dalilin da ke nuna ba shi ake nufi ba. Mislu mu'aradati al'am bi khas aw al-mutlaq bi muqayyad aw al-amr al-mutlaq bima yanfi al-wujub aw al-haqiqati bima yadullu ala al-majaz ila anwa' al-mu'aradat. Sai dalili ya zo am, wani khas ya zo ya nuna ba shi ake nufi ba, ya zo mutlaq, wani ya zo ya ƙayyada shi, ya zo yana al'amrul mutlaq bima yanfi wujub, yana kore wajabci amma akwai wanda ke nuna wajabcin, ko ya zo yana nuna haƙiƙa amma majaz ya zo ya keɓe shi, da sauransu da sauransu. Wa hadha babun wasi'un aidan, wannan ma yana da faɗi sosai. Fa inna ta'arud dalalat al-aqwali wa tarjih ba'd ala ba'd bahrul khidam. Yace wannan teku ne babba mai girman gaske. Me misalin wannan? Allah ta'ala ya ce wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad, hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad Min al-fajr. Ku yi ta ci, ku yi ta sha, ma'ana kome ku ci, kome ku sha. To sai hadisi zai ce Annabi sallallahu alaihi wasallam naha an akli kulli dhinabin min as-siba wa dhi mukhlabin min at-tayr wa dhi mikhlabin min at-tayr. Duk abin da ke farta cikin namun daji da duk abin da ke da zaga daga cikin tsuntsaye haramun ne. Sai ne sai to Allah ya ce wa kullu washrabu, wannan am ne, wannan kuma khas ne. Allah ta ce fankihu ma taba lakum minan nisa, ko kuma wa ankihu al-ayama minkum was-salihati min ibadikum wa imaikum. Me nace ne? Was-salihati nace? Wa ankihu al-ayama minkum was-salihin min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Kenan wa ankihul ayama, duk marasa aure ku aurar da su. To sai muka zo sai muka tarar da wannan mazinaciya ce. Ana aurar da mazinaciya? Sai ga mazinaci dan uwanta. Azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika, wa zaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik. Da kuma inda Allah ke cewa qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maytatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin fa innahu rijs aw fisqan uhilla li ghayri llahi bih. Duk abin da aka saukan min, ban ga wani abu wanda Allah ya haramta ba in ba mushe ba, ko jini mai kwarara, ko abin da aka yanka ba da sunan Allah ba. To kaga anan duk wani abin da bai zo cikin wannan ayar ba ya nuna halal ne. To amma ya halatta mu ci naman jaki? Gashi kuma babu shi cikin ayar ne, amma akwai dalili khas wanda ya keɓe shi ya nuna shi haram ne. To saboda haka dalalatul umum da dalalatul khusus suna cikin mai mai abin da ke kawo saɓani. السبب التاسع، دليل نترى، اعتقاد أن الحديث معارض بما يدل على ضعفه أو نسخه أو تأويله إن كان قابلا للتأويل، ما يصلح أن يكون معارضا بالاتفاق، مثل آية أو حديث آخر أو مثل إجماع. دليل نترى اعتقاد أن الحديث معارض بما يدل على ضعفه. Wato hadisin akwai abin da ke gitta masa mai nuna yana da rauni, aw naskhihi, ko ya nuna an goge shi, an daina aiki da shi, an kawo sabo, aw ta'wilihi in kana qabila litta'wil, ko a'a yana da wata fassara ba wannan da ta zahiri ba, bima yasluhu an yakuna mu'aridan bil ittifaq, amma ya zan wannan abin da aka kawo an ittifaqi ya isa ya zan mu'arid, ya isa gitta ma hadisi, mislu ayatin, kamar ya saba wata aya, aw hadisin akhar, ko ya saba wani hadisi na daban, aw misli ijma'i, ko ya saba mai ijma'i. To inda muke samun matsala shine wani bai san ayar ba, bai san qur'anin sani na ƙwarai ba, bai san hadisan sani nagartacce ba, amma sai zo ya tsaye ya ɗauko hadisin da malamai sun karɓe shi, sai ja wata aya buga su, ya ce ya saba ma wannan aya. Wannan ya fi komai yawa a yanzu zamanin social media, sadda kowa ya zama malam, kuma kullum sai kun ji irin wannan, inda za ka tattara su sai ka wallafa katon littafi da su. Hadisan da yanzu mutane ke turewa da hujjar wasu a gurinsu su saba ma aya. To kahin ka ce hadisi ya saba ma aya, ka sani an yi alarammomi miliyoyi gabaninka wanda suka san Qur'ani, an yi hafizai miliyoyi gabaninka, an yi mufassirai miliyoyi gabaninka, an yi usuliyun, an yi muhaddisun, an yi fuqaha, an yi a'imma. To.
Ka fara sanin suya suka fahimta kafin kai ka zo da dolgin tunaninka ka ce ni a ganina, a ganinka kaiwa. Yaquluna hadha ghairu jaizin indana wa man antumu hatta yakul lakum indu suwa ku suwa. Malami ne fa za a ce maka Sheikh Ibn Usaimin ya fita sai ce wallahi ni ina ganin kai awa kake gani ga irin su Ibn Usaimin. Ko a ce maka kauli ne daga Abdullahi ibn Mubarak, ka ce to ni dai na saba mishi. To awa kake da zaka saba ma Abdullahi ibn Mubarak? Kenan ana bibiyar malamai a ga abin da suka ce game da hadisi tukuna kafin a yi wuf a ce ya saba. Saboda me? Saboda ga asuli bayyuwa nassi ingantacce ya saba ma nassi ingantacce, kamar da bayyuwa nassi ingantacce ya saba ma hankali lafiyayye. Duk wannan ba su yiwa. Saboda me? Nassi ingantacce gaskiya ne, dan uwansa nassi ingantacce kuma gaskiya ne. Gaskiya na karo da gaskiya. Hankali lafiyayye shi ma gaskiya ne. To hankali lafiyayye gaskiya tana karo da gaskiya. To da haka in ka fahimci akwai alamun cin karo ga taka fahimta, to ka nemi manyan malamai. Alhafiz Ibn Qutayba ad-Dinawari rahimahullah ya ce ni ban san hadisi guda biyu ba duniya waɗanda sun inganta kuma sun saba ma juna, babu su. Sai zo yi wallafa littafi akan saɓanin hadisai. In ya kawai ce to kila ka ce wanga ya saba mai, ce to bai saba mai ba, kaji kaji yadda abin yake. Akwai waɗanda idan suka fahimci hadisi da nasu tunani sai su tsaya nan, maimakon su koma ga malamai su ji me suka ce. Don haka sai suna ta ƙara buɗe ƙofa da 'yan ƙalaƙato na zamani waɗanda su gaba ɗaya ma ba su yarda da hadisan ba. Akwai da yawa wanda shi ya yarda da hadisai, amma ya kawo ma kansa ƙa'idodi waɗanda da su yana taimakon waɗanda gaba ɗaya suke kore hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar wata ƙa'idar da kwanan nan ake ta yawo da ita, cewa duk hadisi in ka ga ya taɓa martaban manzon Allah to komai ingancinsa. Wannan rashin nazari, kamar ka ce yanzu in ka ga aya ta taɓa darajar manzon Allah, abu ne mai yiwa, faradi ne gairu muhtamil, gairu ma'qul. Hankali bai ɗauka a ce ƙur'ani ya ci mutuncin annabi. Haka hankali bai ɗauka hadisi ingantacce ci mutuncin annabi. Don haka in ka ce akwai cin mutunci ciki, cin mutunci cikin kwakwalwarka yake. Ka zo malamai su yi ma bayani ka gane, sai ka bi hanya hankali kwance. Malai ce wa hadha nau'ani, wannan sababi na tara iri biyu ne. Ahaduhuma an ya'taqida anna hadha al-mu'arid rajihun fil jumla. Na farko ya ɗauka cewa yawa anna hadha al-mu'arida rajihun fil jumla fa yata'ayyanu ahadu ath-thalatha min ghairi ta'yin wahidin minha. Ya kudurta cewa wannan abin da nake mu'aradan hadisi da shi a jumlace rajihi ne, fa yata'ayyanu ahadu thalathati min ghairi ta'yin wahidin minha, sai zan ɗayan uku ne zai tabbata ba tare da an ce wannan ba. Wa taratan yu'ayyinu ahadaha bi an ya'taqida annahu mansukhun aw annahu mu'awwal. Wani lokaci kuma ya ayyana guda a ciki, ya kudurta cewa mansukh ne ko mu'awwal. Summa qad yaghlitu fi an-naskhi fa ya'taqidu al-muta'akhkhira mutaqaddiman. Sannan ana iya samun malami yayi kuskure wajen kwafi, sai ya ɗauko na ƙarshe ya dawo da shi farko, ya ɗauki na farko ya kai shi ƙarshe. Ko yanzu zamanin kwamfuta ana wannan, balai zamanin da ake rubutu da hannu. Me ya sauƙin zamanin kwamfuta? Akwai delete, akwai highlight and delete, akwai control A delete all, ko ba haka ba? Akwai control C copy, akwai control A, control A, control X, ko akwai control V paste, wannan cut, wannan paste.
To kaga kenan a shafi guda kana iya gyara 30 fefa kana ne da take. Su a gurinsu a da in ka ta rubuta wahidun ɗigo ya faɗa bisa dalo ya zama me? Wa akhadha. To in kana son cire ɗigon na ya za ka yi? Ko dai ka soke shi ka ƙara gaba ka yi wani. To in baka gane ba sai da ka gama rubutun wa, to abinda za ka yi sai ka dawo ƙarƙashinsa sai ka rubuta dalun. Wato wannan zalun ɗin ba mai ɗigo wacce kuskure ne, kaga don ba buƙatar wannan yanzu. To kaga a wancan lokaci abu kamar da aka yi kalbin at-taqdim wa at-ta'khir hadisin hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu, sai wani ya rubuta hatta la ta'lama yaminuhu ma tunfiqu shimaluhu. Shi waɗanda Allah zai mai inuwa cikin inuwarsa a ranar alkiyama, akwai wanda ke sadaka hannunsa na dama ma bata san hannun na hagu ta bayar ba. Kaga ba haka yake ba, da wani hannu yake sadaka. To da haka qalb ne bitaqdimi wa ta'khir. Yace wa qad yaghlitu fi at-ta'wil bi an yahmila al-hadith ala ma la yahtamiluhu lafdhuhu. Kuma yana iya yin kuskure wajen fassara hadisi, sai ya ɗora ma kalma abin da ba ta ɗaukarsa. Lafazi a hadisi sai ya ɗora mishi ma'anar da bai ɗaukarta. Au hunaka ma yadfa'uhu, ko kuma akwai abin da ke tunkuɗe wannan fassarar da yi. Wa idza aradahu min haythu al-jumla faqad la yakunu dhalika al-mu'aridu dalan. Idan kuma a jumlace ya gitta ma wannan hadisin ya saba masa, to abin da ya kawo na saba ne yana bai da dalala a cikinsa. Wa qad la yakunu al-hadith al-mu'arid fi quwwati al-awwal isnadan wa matan. Ko kuma ya kawo hadisi ya zo da wani ya ture shi, wannan na biyun bai ƙarfin wancan ba isnadan aw matnan. Hadisi ne zo ta hanya mai sassauci, sai ka tunkuɗe wani hadisi da ya zo ta hanya mai ƙwari da shi. Misali hadisin Ibn Majah sai ka tunkuɗe hadisin Bukhari da shi. Kaga ka ɗauki hadisi wanda bai da ƙwari ka tura hadisi mai ƙwari da shi. Ko ta fuskar matani, masu ganin cewa malaman hadisi sun damu kawai da isnadi sun yi kuskure. Daga cikin manya-manyan ilal da ake la'akari da su shine al'illatu fil matan. Madara hadisin, gundarin abin da hadisi ke karantarwa, shi ma naƙadinsa ake. Ta wacce hanya ake naƙadinsa? Na farko ta hanyar riwayat. Hadisi ne 'yan makaranta 30 suka ruwaito shi, 27 sun kawo shi ta fuska iri ɗaya, uku wanga yayin wanga yayin wanga yayin, sai mu ce ba ku har da mai kyau ba. Kaga shi kenan sai mu tabbatar da wannan matanin mu bar wancan. Ko kuma ya criticize abin da ya zo cikin matanin ɗin shi kansa, ai naƙadin shi kansa abin gundarin abin da yake faɗa. To amma fa wannan aiki ne na jahabizatul ulama, in aka bar shi ga 'yan social media addini zai lalace. وتجيء هنا الأسباب المتقدمة وغيرها في الحديث الأول والإجماع المدعى في الغالب إنما هو عدم العلم بالمخالف. Yace da yawa in ka ji malamai sun ce an yi ijma'i kan wannan matsala, abin da suke nufi ni ban san wanda ya saba. Shi wai jama'a kusa abin da ijma'i, eh abin da ijma'i zan duk duniyar musulunci kowa ya da wagga magana. Ijma'i na da saukin samu. Duk duniyar musulunci kowa yadda sallar azhar raka'a huɗu ce, ya wannan tabbas ne, kowa bai shakka wannan. To amma idan matsala ce daƙiƙa sai a ce to duk duniyar malamai ta yadda haka yake. Kagan jahili ya saba sai a ce ya saba mai ijma'i. So shi yasa hadisin ijma'i in ba na farko farko ba wahalar samu gare shi. Me yasa na farko bai da wahalar samu? Saboda sahabbai suna tattarori guda. Ba kai akwai saɓani ana ganewa. Shi yasa zamanin Imam Muhammad ibn Hanbal yake cewa wanda ya da'awar ijma'i ya dai faɗa, ya ce wa ya sanar da kai ko akwai wanda ya saba a nesa baka san shi ba. Amma lokacin da sahabbai suke tattarori guda ana iya sanin ijma'i, ko ba haka ba?
Wannan yasa malamai suna tsantseni ƙwarai, suna hattara kar su farar da magana ta biyu bayan ijma'i. Idan aka ce malamai sun yi ijma'i akan abu, ijma'i ya tabbata, a lokacin da ake tabbatar da ijma'i, to malami yana tsoron ya saba masa. Saboda me? Saboda Allah bai ɗora al'umma annabi gaba ɗaya akan bata. Amma da sahabbai gaba ɗaya za su taru kan matsala, sai sahabi guda bai goyi baya ba, to an samu saɓani. Za ka sai an yi bincike. Farudduhu ila Allah war rasul. Don akwai yiwuwar duk sun yi kure, shi ɗaya daidai. Amma inda duk gaba ɗaya sun tafi matafiya guda, to wannan shine ijma'in da babu saɓani a kansa, shine ijma'in da ba a iya saba masa. To saboda haka da yawan ijma'i, kamar yadda yake faɗa, adamul ilmi bil mukhalif ne, wa huwa laysa ilman bi adamil mukhalif. Ni ban san wanda ya saba ma wannan magana, sai a ce akwai shi, baka san shi ba ne. Shikenan. Abubuwa da yawa na rayuwa ma haka su. To akwai misalai da dama cikin littafin Ibn al-Qayyim as-Sa'iqul Mursala game da malami ya hikayen ijma'i, amma hakika ne ba ijma'i ba ne, iyaka abin da yake nunawa shi iya inda ilimin sai kai kenan, bai san wanda ya saba ba, amma sabanin tabbatacce ne akwai shi. Ku samu littafin Ibn al-Qayyim as-Sa'iqul Mursala, za ku samu bayani mai yawa a cikin sa. Yana cewa Ibn al-Munzir, wanda kowa ya san Ibn al-Munzir na cikin masu hikayen ijma'i, yafi kowa sanin ijma'i, yake cewa lam yasbiq ash-shafi'iyya ila najasati al-abwal ahad. Kafin Shafi'i ba wanda ya taɓa cewa bauli najasa ne. A baulin mutum yake nufi? A baulin dabbobin da ake cin namansu. Yana so ya ce akwai ijma'i akan cewa duk dabbar da ake cin namanta fitsarinta tsarkakakke ne. Shi yasa a da da raƙumi ake ɗawafi. Kana hana raƙumi yin fitsarin ya ji shi? Baka hana shi. Kana hana shi kashin ya tashi? To duk ba najasa ba ne. Don haka ko kana ɗawafi ka taka ba matsala. Amma yanzu an sa mabul kuma wanda duk duniya babu irinsa. Mabul ɗin da ke Ka'aba duk duniya ba inda ke da irinsa, nan kaɗai ke akwai shi. Na karanta tarihi yadda aka samo shi cikin wata hikima ta Ubangiji. A wata ƙasa a cikin wasu duwatsu aka ɗebo shi, aka ƙera shi, wanda ya saya ya zo ya kwangila ya sa, daga baya aka ce ya ƙaro, ko da ya je aka ce ya ƙare kuma dutsen ya ƙare. Sai ce to wanda da gani a cikin sto ɗin suka ce wallahi an sai da shi tun lokacin. Shekara nawa? Shekaru masu yawa. Har ya tafi sai da ce to don Allah a bincika min adireshin wanda ya saye shi. Sai ka ce to kawo lambar ka. Ya koma hotel yana ta cizon yatsa, to yanzu shikenan ba inda zan same shi. Can cikin dare sai wata mata ta buga mishi waya, ta ce mun samu lambar wannan mutumin da kace. Ko da ya buga masa sai ce lokaci kaza ka sai mabul iri kaza a wuri kaza da kamfani kaza. Ya ce gaskiya ne, wallahi ni har na manta. Ya ce don Allah ko akwai shi? Ce tun da nisa shi to na mance da shi. Sai ce to wallahi shine muka sa Ka'aba ko muna son mu mai da shi. Ya ce alhamdulillah, ku zo ku ɗauka kyauta a jiya sa. Ku zo ku ɗauka kyauta, kuma daga nan ba a sake irinsa ba. To kaga tsarin Allah ne. Don haka yanzu in kana ɗawafi komin tsananin rana sai dai ka ji daga kanka, amma ba ga kafafunka ba. Babu. Wasu duwatsu ne na musamman. To akwai ire-iren wannan hukunce-hukunce za ku gansu da dama a cikin wannan littafin.
Wa zalika mislu man yaqulu la a'lamu ahadan ajaza shahadata al-abdi. Haka ne ko? Yana nuni ga magana Imam Malik shine ce la a'lamu ahadan ajaza shahadata al-abdi. Ni ban san wani mutum guda daga cikin malamai wanda ya ce bawa na iya ba da shaida. To amma Ibn al-Qayyim ce Ilamul Muwaqqi'in ya kawo, Imam al-Bukhari ma kafin shi yayi babi akan wannan, babu shahadatul ima'i wal abidi, bayi maza da mata suna iya ba da shaida, kuma ya kawo malaman da suka tabbatar da suna ba da shaida. Amma ga Imam Malik ya ce ni ban sani. To kaga kenan a wurin Malik ijma'i ne, amma an ci gaba da bincike za su ba ijma'i ba ne. Shi ma Ibn al-Qayyim cikin Ilamul Muwaqqi'in ya kawo wannan. To shine sai ya ce wa qabuluha mahfuzun an Ali wa Anas wa Shuraih wa ghairi. Amma karɓar shaidar bawa an hardato shi, an tabbatar da shi, ya inganta daga Ali ibn Abi Talib da Anas ibn Malik da Shuraih, babban alƙalin nan da Sayyidina Umar ya nada, tabi'i ne faqihi babba. To kaga shi kenan akwai waɗanda suka faɗa, amma Imam Malik bai san da wannan kaulukan nasu ba. Haka shi iya sanin sa shaidar bawa ba a karɓar ta inji dukkan malamai. Ashe akwai malaman da ba su ce haka ba. Wa yaqul, shi kuma Imam Shafi'i shi yake faɗi wannan magana, ya ce ajmu ala anna al-mu'taqa ba'dahu la yaris. Malamai su ijma'i kan cewa wanda aka ɗiyauta sashen sa baya gado. Misali, mu biyu muke da bawa guda, ni sai na ce na ɗiyauta ɓangare na, abokin kasuwanci na da muka sai bawan tare ce ni ban ɗiyauta na ba, saboda yana nan rabin bawa, ya yi mishi aiki yau gobe ya huta, taurana kenan. Kwatsam sai wanda ya ɗiyauta shi ya mutu, ba ni ba, wanda ya ɗiyauta na ci ɓangare sai ya mutu. To yanzu ya za a yi? Zai yi gado ko ba zai gado? Ka ni na jin fa kamar na fassara bin ma ba daidai ba. Ya ma kuma haka yake mutaqa ba'dahu. Sai ce wa tawrithu mahfuzun an Ali wa ibn Mas'ud wa fihi hadithun hasanun an annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan daman bawa bai gado gaba ɗaya, ba wanda ya ɗauta shi ya mutu, wanda zai gado shi ya mutu. Ana haka sai matarsa ta mutu ko ɗansa ya mutu, bawa bai gado, abin da duk zai gada na mai gidansa ne. Kun gane? To yanzu shi an ɗiyauta rabinsa sai gado ya faɗo, za mu bashi ko ba mu bashi? To shi ne Imamu Shafi'i yake cewa ban san wani cikin malamai la ajma'u ala anna al-mu'taqa ba'dahu la yarith, ba san wani cikin malaman da ya ce yana gado ba. Sai ya ce wa tawrithuhu mahfuzun an Ali wa ibn Mas'ud wa fi hadithun hasanun annabi sallallahu alaihi wasallam. Aliyu ya ce yana gado, Ibn Mas'ud ya ce yana gado. Akwai hadisi mai kyau yana cikin Tirmidhi da Hakim da Abu Dawud. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza asaba al-mukatabu haddan aw mirasan warisa bi hisabi ma atuqa minhu. A wani hadisi yu'addi al-mukatab bi hissati ma adda diyata hurrin wa ma baqiya diyata abdin. Wannan hadisai duka ingantattu ne ko masu kyau ne. Al-Imam al-Albani ma ya inganta su a cikin taliqin da yayi ga Sunan at-Tirmidhi. Akwai wani hadisi na Nasa'i daga Aliyu da Ibn Abbas. Kenan dai matsala akwai saɓani, amma fa shi Imam Shafi'i bai san da sabanin ba. To da haka yana so ya tabbatar mana da cewa wasu na hikayen ijma'i amma bisa ga iya abin da suka sani ne, ba bisa ga kewayewa dukkan ilimi ba. Wa yaqulu akhar, shi kuma wani malami yana cewa la a'lamu ahadan awjaba as-salata ala nabi sallallahu alaihi wasallam fi as-salah.
Ban san wani malami wanda ya ce wajibi ne a sallah sai kai salatin annabi ba. Ya ce wa ijaba mafuzun an Abi Jafar al-Baqir. Alhalin Abu Jafar al-Baqir daga cikin a'imma wajen imamai imamiyya kuma manyan malamai a wajen Ahlus sunna ya tabbatar da wannan hukunci cewa dole ne kai salati ga annabi a cikin sallah. To da haka cewa baka san kowa ya fito naka ilimin kenan, amma ga wani ilimi nan an sani kuma an faɗa. To amma ruwayan tana nan cikin Ashifa da Alqadi Iyad, Sunan na Baihaqi da Daraqutni. Jabirul Ju'fi shine ruwaito ta daga Abu Ja'far al-Baqir daga Abu Mas'ud al-Ansari, ya ce ma sallaitu salatan la usalli fiha ala Muhammadin illa zanantu anna salati lam tatim. Ban taɓa yin sallah wadda ban yi salati ga annabi cikin ta ba sai na ɗauka bata cika ba. To matsala daga Jabirul Ju'fi ne. Jabirul Ju'fi da'if ne. Sannan Abu Ja'far al-Baqir ruwaya daga Abu Mas'ud al-Ansari, sannan akwai inqita, ba malamin sa ba ne. To shine ce wa zalika anna ghayata kaseerin min al-ulama an ya'lama qawla ahli al-ilm alladhina adrakahum fi biladi. Yace to inda ake samun matsala shine gayatu kasirin min al-ulama, da yawan malamai babban target din su an ya'lama qawla ahli al-ilm alladhina adrakahum fi biladi. Abin da yake so ya san labarin maganganun malaman garin su. Wa hadha kathirun jiddan, wannan na da yawa. In ka ji malamin Kufa ya ce malamai ba su ce kaza ba, yana nufin malaman Kufa. In ka ji malamin Basra ya ce ba wannan cikin malamai, yana nufin malaman Basra. In ka ji Imam Malik ya ce malamai ba su faɗi haka, yana nufin malaman Madina. To ka kuma ga wancan lokaci ilimin bai tatture ya zama wuri guda ba. Kowane gari suna da nasu ilimi, kuma ba garin da za a kushe. Babu ta'assubanci, ai Madina Madina ce. Shin waɗanda aka kufar da ina sun ka hito? Ibn Mas'ud asali ɗan ina na? Ɗan Makka na, sannan ɗan Madina, sannan ɗan Kufa. To don ya kai ilimi Kufa sai ka ce ilimin Madina ya hina shi? Ai ba fake ba ne shi ma, ba ɗan jabu ba ne. Ilimin sa na asali ne. In an samu ilimi Makka ka ce a'a na Madina ya hishi. Ibn Abbas da ya kawo ilimin Madina ɗan ina ne shi? Ina ya ɗauko ilimin? So kaga duk sahabbai su ne suka watsu garuruwan suka karanta. Zaka ce ilimin Madina ya hina su, kushe su ne ma, don su wa'yan Madina ne, don asalin ilimin da Madina ya fita. Amma wani malami ya tafi da iliminsa wanda ilimin bai yaɗu ba, ba a san shi da yawa ba, sai ya karantar da shi can, nan inda ya bari bai karantar da shi da yawa. Ana samu ko ba a samu? Yanzu ilimin Malam Bakar Gumi da Sakkwato da Kaduna ina ya fi yawa? To ɗan ina ne? Sai mu ce a'a ba mu karɓa don da Kaduna ilimin ya fito. Duk magana guda ce. Saboda haka ta'assubancin Madina daga baya ya bayyana, da babu shi. Malikiya kanta akwai ta Madina, akwai ta Misra, akwai ta Andalus. Malikiya gari gari ce. Don ka ci ai ta Madina ita a gaba saboda me? Su Andalusawan kirkiran Malik magana suka ba ta suka ɗauko ta Madina ba, da can suka ɗauko ta ai. So magana ita ce ina abin ya fito, mana malaman waɗanne iri ne. To amma duk da haka abin da ke sa wani lokaci ka ga in magana ta fito ba a san tushen ta mai kyau daga wasu garuruwan ba, saboda akwai garuruwan da sun shahara da ƙarya. Imam Malik yana cewa yakhruju al-hadisu min al-Madina zira'an wa yarju ilaina min al-Iraqi ba'an. Hadisi yakan fita ta guda daga Madina sai ya je Iraki sai ya dawo ya kai gaba guda, ya ƙara faɗi, ya ƙara yawa. To kaga wannan makaryata a ciki. Amma idan amintattun malamai ne, na Kufa ne, na Basra ne, na kowane gari ne, ana karɓa hankali kwance, zuciya zaune. Wa aqwalu jama'atin ghairihim kama tajidu kaseeran min mutaqaddimin la ya'lamu illa qawl al-madaniyin wal kufin. Kace kaga samu da yawa cikin magabata in banda maganganun malaman Madina ko na Kufa bai san ko guda. Wa kaseeran min al-mutaakhirin la ya'lamu illa qawla ithnain aw thalathatin min al-a'immati al-matbu'in. Yace in kayo baya baya sai ka iske wani magana ɗaya ko biyu kaɗai ya sani ta magabata wayanda ake biya.
Wa ma kharaja an zalika fa innahu indahu yukhalifu al-ijma'. Don haka shi wani fa ko a halari ka saba sai ka saba mai ijma'in malamai. Duk ƙasar ga kowa ya sani gashi nan cikin ahalari. To ahalari ko cikin sharhin ta ana samun saɓani, ko ba haka ba? Yace wa ma kharaja an zalik fa innahu inda yukhalifu al-ijma' li'annahu la ya'lam bi qa'il, don bai san mai faɗin haka ba. Yanzu kaga da yawa mutum zai fatawa da malikiya, in ayi wata fatawa sai ce a'a wallah wannan ya saba ma malamai, wannan kuskure ne. Alhalin a wata mazhaba akwai hukunci wanda kila shi an maslaha kuma an yi fatawa da shi, ko kuma malikiyan ma tana da ra'ayi biyu ko uku ko huɗu gare shi, ana samu da yawa. Ya ce wa ma za la yaqra'u sam'ahu khilafuhu, akai akai zai riƙa jin kunnin su zai ji masa an saba ma wannan ra'ayin nasa. Fa hadha la yumkinu an yasira ila hadithin yukhalifu hadha. Yace to irin wannan zaka ko ka kawo hadisi ba zai karɓe shi ba, saboda li khawfi an yakuna khilafu lil ijma', don yana tsoron ya saba mai ijma'i, aw li itiqadi annahu mukhalafatu lil ijma', ko ya ɗauka cewa wannan ya saba mai ijma'i. Wal ijma'u a'zamu al hujaj, ijma'i shi a mafi girman hujjoji. Wani zai mamaki ce a ijma'i yana gaba ga hadisi. Idan ijma'i tabbatacce ne yana gaba ga hadisi, saboda ijma'i bai tabbata sai da dalilai masu ɗimbin yawa, kuma bai tabbata sai yana da madogara ta ƙur'ani ko hadisi. Haka duk da aya ka kawo kai mata fassara ta saba mai ijma'i, sai mu ce a'a ba daidai kake ba, ijma'i bai saba ma aya, al'umma ba ta haɗuwa akan bata. Wa hadha udhru kasirin min an-nas fi kasirin mimma yatrukun. Yace wannan shine uzurin da yawa cikin malamai in kaga sun bar wani nasi ba su aiki da shi ba. Wa ba'dhum ma'zurun fihi haqiqatan, wasu kan lalle uzurin su na gaskiya ne. Wa ba'dhum ma'zurun fihi, wasu akwai uzurin ba laifi, wa laysa fil haqiqati bi ma'zur, amma in ka bincika ba uzuri ne haqiqati ba. Wa kazalika kasiru min al-asbab qablahu wa ba'dahu. Yace haka wato sababba daban-daban gabanin wannan da kuma bayan wannan. To da haka in aka ce maka Imam Malik ya ce bai san wani malami ya tabbatar da cewa bawa na ba da shaida ba, sai ka ce ya faɗi gaskiya, wallahi bai sani ba, amma daga bayansa an sani ga sunan kuma sahabbai ne, Ali ibn Abi Talib, Anas ibn Malik, Shuraih, Al-Qadi, Imam Ahmad ya tabbatar da haka. Don haka Imam Malik yana nan bisa iliminsa, amma an samu wani ilimi gaba da nasa. Kafin Malik ma an ce Anas ibn Malik ya ce shi ma bai san akwai wanda wato ainihin ya ce bawa yana shaida. Haka idan alkali ya yarda aiki da wannan babu laifi, akwai sabon da suka yi aiki da shi. To wannan maganganu suna buƙatar ƙarin sharhi, amma lokaci ya riga ya cika, haka za mu dakata a nan. Da Allah ya samu na cikin masu rayuwa, mako mai zuwa insha Allah za mu ɗora. Sai ku sanar da sauran ɗalibai cewa daga wannan karatu dukkan karatuttuka gaba ɗaya insha Allah za su dawo kuma za a ci gaba. Haka mu haɗu ranar Laraba a masallacin Imamu Malik, ranar Juma'a a masallacin Abu Huraira, mu dukkan karatuttuka bayan magariba. Bayan la'asar ya tashi ya koma bayan magariba. Duk wani bagobiri da bai son zuwa to ya koma can sabon birni ya sha shayi. Allah ya ba da muwafaka. Ban ji ba? Eh, shi ma yana nan duka bayan magariba ne ran Laraba insha Allah. Sannan malamin da zai canji Sheikh Sidi Cika, Allah ya gafarta masa, zai zo sati mai zuwa in Allah ya so. Wace rana ce ta Malam Sidi? Lahadi ko? Lahadi mai zuwa insha Allah zai zo, don haka ku zo. Allah ya muna muwafaka. A sanar da Malam Muhammad Marafa an dawo karatu. Malam Mahmud mun yi magana da shi, ku je ku same shi, shi ma insha Allah zai dawo da karatu. Wa subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.